Rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, alhamdulillah, a yau gani ga Mamman Bashir Ɗanliti, ga Alamin Sokoto, ga Rerawa TV da kuma sauran 'yan jaridunmu su ma suna kan hanya a cikin wannan gida na jihar Kano, inda za mu tattauna da Mamman Bashir Ɗanliti. Gani ga Alamin, shi ma abokin aiki na wanda muke tare a yanzu, za mu zauna program da ni da shi da Mamman Bashir Ɗanliti. A Alamin, me za ka ce wa masu sauraron mu?
To, masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, kamar yadda shi a Musbahu ya gabatar, mu ne muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya yi bikin sallah lafiya. Ibadun da aka yi, Ubangiji Allah ya karɓa mahajjatan mu, Ubangiji Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Haka zalika, kamar yadda kace, muna tare da abokin aikin mu Lerawa TV, wato Sami Je Umar kenan, da kuma shi bakon namu na yau, Mamman Bashir Ɗanliti. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Musbahu duniya baki cika, Musbahu duniya sai Allah.
Mamman Bashir Ɗanliti.
Kuma ga Al'amin Sokoto Kobre shi asara. Eh, uban wa za a ce?
Baban na na Fatima, baban na na Aisha.
Yawa, baban na Fatima, baban na Aisha. Kobre shi asara.
Ni biyu.
Dan mutanen Sokoto. A daɗe bakin jini, a daɗe sai kare.
Mai gida na
Eh.
To, yau dai za mu tattauna ne ka cokan kan damben sarauta. Da yake kun yi shiraruwa da Musbahu da sun ka gabata. Amma ina son ɗan dawo baya mu yi refreshing ɗin abin, mu dawo sai mu wuce gaba ɗaya. Don kada mu yi mantuwa akan wasu abubuwa. A damben sarauta ana ta dakon zuwa sallah ta zo ta wuce ai. Wani mataki yake? Yaushe za a mai da takobi, sannan kuma shi damben yaushe za a fara shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan Allah ya yarda, muna tunanin cewa ranar Laraba, ranar sati ɗaya da sallah, ranar nan za a bi da takofi.
Ran Laraba.
Ranar Laraba.
To, madalla.
Idan Allah ya kai mu, za a miƙa takofi. Kuma za a fara gudanar da wannan wasa mai albarka ranar Lahadi.
Ta sama kenan.
Eh, Laraba, ranar Lahadi a fara gudanar da wasa.
To, masha Allah.
Shirin da muke yi kenan, kuma mun riga mun yi niyya, mun kai mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ya ba mu go ahead ɗin a ci gaba. To, ba fashi dan mun riga gwamnati ta yadda, ta ba da damar a yi, in Allah da za mu ci gaba.
Da ana shekara biyu, sai gashi wannan shekara mun ji sanarwar cewa ya dawo shekara ɗaya ɗaya. Menene dalili?
To, na farko akwai mutane a duniya wanda suke bin wannan damben sarauta kuma suna jin daɗin shi. Don duka wani tournament da za a yi, wani wasa da za a yi inda na damba ne a duniya, ba wanda ya kai damben sarautar nan. Saboda mutane suna sa ido, kuma abin da ya fito da ƙarƙashin sarakuna na gargajiya, kuma sarakuna suna bibiya cewa wannan wasan mai albarka da ake yi bai kamata a ce shekara biyu ba, saboda samu ne yau wannan shekara idan baka samu ba, wani shekara sai wani ya samu. Amma an kai shekara biyu, wani sai ya ga matashinsa ba a shekara 2 kuma yana nema bai samu ba. To amma akai akai ne za ga in Allah ya yarda, wannan ya samu, wannan ma ya samu, wannan ya samu. Muna fatan cewa a samu arziki a cikin abun don a kowa ya dinga ɗan taɓa, don saboda ba wani tournament wanda zaka zo ka samu wata miliyan 2 ko da mota ko da wani abu irin wanda ya wuce wannan. To shine yasa kake ganin muke cewa to ba tana mun bi ra'ayin mutane da yawa sun ce ya kamata idan masarauta, amma kuma idan aka yi niyya kuma za a yi.
Hausawa sun ce tun da aka shiri ba sai an kai ba.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu wanda ke faruwa a gidan damben jihar Kano, ba damben sarauta ba, amma sauran tournament tournament.
Gaskiya.
Shine su yanzu kwanakin na abubuwa sun karkata, zaka ga ɓangare guda ya zo da rinjaye. Har mutane suke ta kira gare ka cewa ya kamata bai kamata mutum yana zuwa final, misali daga round na biyu a tsallake a kai shi final ba, saboda kila gehe guda sun yi to da yawa. Ana ta kira kai canji cewa ya kamata a rinka damben gida gida da gida. Akwai niyyar cewa wannan abun a canza shi, ko har yanzu wannan tsarin naku wanda kuke da shi yana nan?
Na farko, shi kasan dambe a duniya wasa ne wanda ke da tsatsauran ra'ayi.
Haka ne.
Mai tsatsauran ra'ayi cewa idan akwai kudu, akwai gurmaɗa, kuma akwai arewa.
Haka ne. Haka ne.
Idan ka ce dambe za a yi arewa da arewa, su supporters yan kallo a duniya, duk abin da za ka yi ba za su gane cewa ka yi gaskiya ba kai dan damben. Amma da a ce ba na manta shi musu shagon diga, akwai ranar da ya fahimci magana ya ce Ai da za a yi damba tsakanin Alasan da shi final da shi da Alƙanin Bello, za a shiga.
Kuma ka yadda za a shiga?
Na yadda za a shiga, amma yan kallo ne ba za su bari ba a je a yi wannan damban. Kuma kowanne garinsu daban fa, kowanne a gidansu daban, garinsu daban, jinsinsu daban. Ya kamata mutum daga kare sunan garinsu da kare sunan kansa. A misali muke cewa wani ɗan gari kaza, wani ɗan gari kaza, local government kaza, gari kaza, gida kaza. Kuma wanda yake America ko yake London ko yake mene, idan ya ji ɗan garin su ya taho zai final, zai ji daɗi.
Zai ji daɗi.
Kuma zai so ya ci. Eh, to amma wannan aqidar ta kudu da arewa da wannan ɗan damban nan sun taho za su yi wannan final ɗin, karanta a zo final ɗin kawai a zo a taɓa mutum ya faɗi. To kaga duniya tana kallo, kaga wasa ya lalace. Kuma duk duniya, kowane wasa na sport na duniya, idan kana Barcelona, shi kuma can yana AC Milan, in dai aka zo aka haɗu uwa kuɗe uban kuɗe, fafata za a yi. Ko judo ko taekwondo, duk wani wasa na duniya a duniya, ba wani wasa da za mu to dan uwa da dan uwa da ya zo final to fafata za a yi, don kowa so ke ɗauki girma. Amma ban da dambe, saboda yan katsalandan yan kallo a duniya su suke ɓata dambe. Za su ce ai bai kamata ai mana. Idan aka zo aka ce misalin ni ina arewa, ni dan jihar Kano ne, wancan dan Sokoto ne, ko wancan dan Zamfara ne, ko wancan dan jihar Katsina ne, to me yasa yan jihar Katsina ba su ce a kai namu, kai mu fa so muke wannan abu ya zo Katsina? Su kuma wancan yan jihar, su kuma yan jihar Kano su ce a'a, ba za mu ba da kayi ba sai da in an koma an ji aka buga ta, idan aka ɗauki girma, ko cikin gida akwai babba, ko cikin gida akwai gida, a cikin gidan kuma akwai gida. To da a ce wasan ya ci gaba da za a ce za a yi gari da gari ko gida da gida, kuma ba ko local government da local government, wannan za a yi.
Za a yi.
Ko ba gane? Amma zuwa gaba dai muna sa ran cewa idan Allah ya kai mu za a iya yin wannan abun. Amma dai a yanzu supporters su suke batawa.
Kamar idan huɗu sun hito, akwai yiwuwar cewa za a ba shi wannan guda wanda ya rage shi ɗaya ta dambe da su har ya kai final da mutum guda?
To ai ba za a yi a ce ta dambe da su yanzu misali. Ai akwai wanda da ya faɗa na wanda ya yake sau da kai ka hirar ma wannan. Ya ce ai me yasa da aka ce ai alasa aka ce wai an yi shi a daidai ko aka ce wai ai idan ya zo ya misali ba za an yi da ɗaya, gobe in ya buge sai ya zo ya ɗaya. To idan ya zo ya da ɗaya kuma ɗaya ya buge kuma ya kira, ya za a yi kenan? Akwai final kenan?
Babu.
Waye zai zo?
Sai dai sun koma tsakanin su ne abin da ake bugu.
Final da ya kama da cewa Dogon Dogo, mutane sun fito daga Lagos su kalli Dogon Dogo da Alƙalin Bello da zai dambe. Me yasa? Sun san za a yi.
Sun san za a buga ƙwarai za a.
Amma yanzu idan ka ce Alasan da Jiniyo za su yi dambe, waye zai zo kallo?
Babu wanda ba za ma.
Sannan kuma su tana ba fasu fasu ake samu ba. Gyaɗan nan ce ake tatsanta, a je a siyo ta, ka siyo ta, ka siyo ka tatsi, ka siyo da tunkuza, ka siyo da mai ka siyar. A duk wanda yake magana yana ce a'a, ai kamata a haɗu. To in aka zo aka ce dan samu kuɗin za a yi, za a gudanar da gasar ma har bature, har turawa da suke duniya, har mutane su sha'awar cewa wannan wasan yana da inganci. An zo ana wasan kwaikwayo. To ko wasan kwaikwayo da ake yanzu kana ganin tasirinsa ya ragu. Eh, saboda an san wasan kwaikwayo ba mutum ba ya ɓata lokaci sai na kallon wasan kwaikwayo ba.
Gaskiya ne.
Eh, to shi da amma idan akwai sponsor, ka gane, mutane suna tallafawa, ko ba gane ba, gwamnati tana taimakawa, yan kasuwa na taimakawa, to zai zama da cewa wasan ya riƙe kansa ma. Idan ta kama yanzu wata rana aka zo aka ce a yanzu to mu yan jihar Kano, aka ce to an zo final tsakanin arewa da arewa, amma fa wanda ya zo na ɗaya yana da naira miliyan 20 da mota da kujerar Makka, da umara. Wani ma ya ce ga wata mota nan ya ƙara masa, ga miliyan 20. Wanda ya zo na biyu shi kuma abin da za a bayi wannan miliyan 5 din, wannan kyaututtukan ba zai same su ba. Yanzu kai kana jin cewa ɗan jihar Kano zai ba wa ɗan Sokoto abin nan, ko kuma ɗan birnin ɗan Bagudo local government zai ba ɗan Koko Besse?
Gaskiya.
Eh.
Mamman Bashir, ka
Saboda ina saboda ya san arziki zai shigo. Idan akwai arziki an ɗauke shi. Yanzu ana ke magana, ai ana magana kokowa Niger, ai ana yi gida da gida, ko ba haka ba ne ba? Amma me yasa ake gida gida? Alherin da ake samu in ka samu wannan yi so maka daina. Yan kasuwa za su ba da kujerar Maka, za su ba da hukumominmu da suke arewacin Najeriya suna zuwa su ba da kujerar Maka, su ba da motoci, su ba da komai. Amma ka gaya mana wannan wasan namu na ƙasa da muke tallafawa, wani gwamna ya taɓa ɗaukowa ya ce ga mota ya ba wanda ya zo ɗaya, ko ya ba wani abu na ƙasa? Mu ne muke kwakwalwarmu da nazarinmu da lissafinmu da tunaninmu, mu ne muke tunanin kullum muna tunanin bayan wata rana za a kai gacin da za a yi wannan abun. Idan Allah ya sa aka samu wani gwamna ko shugaban ƙasa mai ra'ayin talaka, mai ra'ayin wannan wasan, zai iya cewa to shi ma ya ba da kaza. To za ga wallahi tallahi al'amir, Ko da kai shagon diga ne mutum wanda kake kai ma ka samu iyalanka su cika.
Gaskiya ne.
Eh.
Mamman Bashar, akwai wani salo wanda a damben sarauta aka ga yanzu ya shigo, wanda a da babu shi daga farawa, wanda a da da yawa masu kallo sun so a yi wannan ba a yi. Taƙaice 'yan wasa wayanda za su buga wannan wasa. Yanzu sai aka ga kamar picture tana fita, wane zai yi wane ya yi shiga damben sarauta, an fara harbawa. Da yawa mutane suna ta mamakin a da, tun a da aka so a yi wannan ba a yi ba. Me ya ja ra'ayin Mamman Bashar yanzu ya ga cewa ya kamata a taƙaice iya waɗanda za su yi damben sarauta, a ce mutum kaza ne za su yi kuma su buga wannan wasa?
Na farko abin da ya kawo wannan, Musbahu, yanzu kamar ni dan kasuwa ne. Idan ina so in inganta kasuwa ta, ai zan sake ta kowa da wawa da waye, kowa in sayan mar. Dan kasuwa ta yi kyau. Wannan abin kullum ci gaba ne ake nema, ya za a samu ci gaban da za a abin ya haɓaku a duniya. Kuma da kuma ka fara kun san da cewa yanzu an samu ci gaba fiye da da. Da idan ana dan masarauta magana ake wa wannan ƙarya ne, shi za a yi wannan dan wannan ne ce ai wani kar ka zo, wani ya ce wannan ma ce ka za ka sa mai fa za ka ba shi kuɗi, amma zai ci kuma amfani abin, zai ga kawai baya so, sai ka lallaɓo shi ya zo ya yi. Amma yanzu su 'yan damban da kansu suke so cewa ni ina son in ci sarkin dambe. Menene yasa muka ɗauko cewa za mu ba wa wanda ya taɓa yin sarki kuɗi ₦50,000 wannan shekarar? Muna sa ran kuma Allah ya da muna sa rai wanda ya taɓa yin sarautar dambe za mu ba shi ₦100,000. Ka tabbatar da cewa idan ka ma shi lokacin ka ya wuce, zamanin ka ya wuce, akwai wani kamasho, wani fansho da gratuity za a baka. Abin da sa muka zuba da yawa da muka zuba da yawa da waye da waye, in ma baka zo ba za a yi. To amma yanzu mun gane cewa manyan 'yan damben suna sha'awar mutum sarkin dambe, sun gane cewa suna da daraja, inda ba kai ba kana iya kaiwa. To haka dole ne sai mai rijista wanda ya zo yana so ya yi wasan, za a yi rijista, shi ya tabbatar da zai yi, in ma mutum 10 ne, mutum wanda ya isa a sa shi ai. To wannan shine ya zawo cewa aka ce to bari a takaita, kar a zuba mutane da yawa. Ya kamata a ce duk idan ana tournament, kamar yadda kowane ƙwallo wasa ke yi, za a haɗu gaba ki ɗaya, kowa yana nan, a buga wasa gobe, a buga jibi, a buga gata. Ba zai kamata a ɗauki tsohon lokaci ana yi ba. Amma da ya ɗauki ɗan wata 2, a wata 1, wata ana ta yi. To wannan duk bai kamata ba, amma rabu da reno ake yi, ana son a dawo sai Allah laɓi mutum da Allah ka zo za a yi wasan nan wannan wannan. Amma yanzu ba magana lalaba, ba magana abin da nake wasan nan ana son shi, kuma tarihi zai kafa cewa ka yi gama lokacin ka baka yi ba, wannan ruwanka ne. Zaka dole mu ce a rijista, wanda ya tabbatar da zai yi, zai yi a rijista shi, duniya san zai yi.
Akwai wata doka wacce Mamman Bashir ita ma ta shigo cikin wannan damba da ake yi na tournament na duk shekara da ake yi, wanda za a ce idan an buga wasa ka fitar da mutum ka bar garin, wancan kai da ka fitar da shi ka bar garin zai dawo. Ya wannan doka har yanzu tana nan?
Eh, to wannan tana nan. Ka san dalilin abin da yasa? Na farko shi dan dambe, na gaya maka, tunaninsa da lissafinsa ba ci gaba yake nema ba. Mu din dai mu da ku ɗin nan, mu ne muke tsayawa da wuya da daɗi mu so ci gaba, saboda wata rana ba mu ba ne ba za mu ba da tarihi, ba da ba tarihin su wane da su wane a lokacin su wane. Ko wata nan ma aka ɗauko wani program da muke, idan aka nuna za a ce ah, da mu fa sun faɗa, ko bayan ba da mu za a ce ai ga wani program da aka yi da mu ci an faɗa. Saboda me yasa? Abin yana ƙara daraja. Shi dan dan bai da tunanin cewa zai iya cewa a ya buga dambe ma yanzu gobe wani sai ya kira ya sa mai ₦100,000 ya bar garin kuma ya dawowa, saboda yana ganin ba zai ci ba, ba ko sunan yake nema ba. Kuma zai kai cewa a'a, duk tournament ɗin nan gaba na tournament ɗin da za a yi na sarauta, duk wanda ya zo ya participate za a bashi kuɗi kaza in akwai arziki a ciki, kuma zai kare sunan garin su. Yanzu iya kaɗi iya kasa ma ce wane ɗan gari kaza ɗin nan, idan kai mai tunani ne, mai hankali ne, ɗan an ce ɗan Koko Besse garin ina, to aka da daɗi ne ɗan garin ku sun wani ma bai san garin ku ba, an tallatar da shi a saboda a YouTube ɗinku da kake nan ɗin za a ga mutum saboda miliyan 1 ko miliyan 2 sun kalla. To wani ma bai san ma mina ne garin ku, an ce wani ɗan gari kaza, ana jin daɗi. To wannan mutane ɗan dambe abin da suke nema kuɗi ne ake nema, kuma kullum ba za a samu kuɗin ba. Kuma sunan ƴan dambe na suna suke nema, za su neman suna ne don su garin su ya suna da me. To wannan idan sa muka ce to ai wannan ma in ka zo ka cire mutum ka bar garin, wancan da ka cire din ma za a bi da shi, saboda ka cuce shi, ya zo inda zai nemi arziki, ka cire shi kuma ka hana shi yayi gaba kuma ka tafi. Wannan shine, kuma yana nan har yanzu shi aka za a yi.
Mu duba wani aspect na abin da ke shi wannan damben ya ga al'adanta. Za ka ga shekarun baya kafin ku fara, Mutanen da suke da ra'ayi, yan dambe misali masu tururuwa su shiga daga Haɗeja ne, daga Zamfara, daga Kebbi, ana ganin baƙin fuska suna zuwa cikinsu ma har akan samu wasu gwanaye waɗanda ƙila dalilin wannan wasa ne su duniya za ta san su kuma za su iya zama wani abu. A wannan shekara akwai irin misali kaga alamun haka nan za ta faru, misali yan dambe suna son su shiga?
To da farko abin da yake faruwa, kaga duka yawanci ko yanzu za a iya samun baki. Abin da ba sa da ba a suna follow din za su shiga. Amma wani zubin ba mu musu refunded cewa eh kaza. Saboda yawanci dukkan waɗanda sun shiga dan ban yan arewa ne. Jamus ne. Kudu dai kowa ya sani dai yanzu Malaysia ake samu a kudu. Sannan kuma su kuma Gurmada akwai tarnaƙi a cikin Gurmada. Da farko har yanzu ba su san ma menene muhimmancin, ka gane ko, wannan damban da ake na sarautar ba, da sunan garinsu da sunan abin nan ɗinsu. Da kai kanka ma in ka samu kai suna za ka yi ko ba za ka yi ba ba sani ba. To ba nan ba za mu ce ba abin nan ko waje.
Me yasa ka ce haka?
Abin da sa na ce haka saboda me? Na farko yan damban da kake ganin su akwai shahararrun yan damba a cikin Gurmada wanda gaba ɗaya ma su da kansu ma idan ma an ce da kai aka zo jihar Kano sai a ce kar ka zo, ai ba ci za ka yi ba. Ba sunan ake nema, kuɗi ake nema.
An ga a baya in za a ɗauko tarihi za a ce damben sarauta ba wanda ya kai Gurmaɗa ci a jihar Kano. Ba ka ganin wannan baya sa su kwaɗayin su shigo su ƙara nema?
Eh to ai ka san wanda suke har yanzu ba wanda ya fi su wannan abu na ɗin. Amma idan ka tana kullum sababbin ai ba a ba su damar su zo su yi participate. Wanda ya san daɗin abu ne yake cewa bari in zo in nema, saboda ta cewa in Allah ya bani zan samu. Eh, shi kuma wanda ya ba da ba wanda wannan supporters su suke supporters ɗin Gurba su suke ba da damar cewa waɗansu kada ma a samu damar da yaran za su zo su haska kansu. Ba wani abu ne ba. Ai suna so su zo din, amma ai sai ai supporting din, sai ai supporting ɗinka, amma ka ce zaka zo, ce kar ka zo, ai man ka zo ba ci zaka yi ba, wane yana nan, wane yana nan. Amma me nema wata rana zai tare da ina tare da samu. Ba a yiwuwa a ce kullum kai da kake da arziki wani me nema kai wani ba zai samu ba. Wannan shine.
Wani misali za ka kawo a kan su kansu Gurmaɗa wanda ana ganin ba zai kai ba kuma ya zo ya kai?
To ai mutane suna kallon aya. Eh, yanzu shagwa Yahaya ta garkuwar Yahaya, wata tsammanin zai zo zai ci damu gwamna. Ba hakon Ali kawo shi lokacin da ya zo fara cin damban gwamna, wa ya tsammanin zai zo, wa ya san shi ma? Eh, daga wannan ya suna. Eh, Yahaya Tarasa duk ya gama dambansa, ya gama wahalarsa, amma ai ba taɓa tsammanin zai zo ya samu wannan ɗaukar da Allah ya masa ba. Eh, ba mu wanda zai tima wanda zai maka sai Allah. Idan ka zo sai Allah ya kawo wani, ba wanda ba zai biki ta hannu ne yake yi, kuma abin da wurin rabo idan Allah ya ɗauka ya ɗauka ba wanda ne ka samu ɗaukaka. Wannan shine kawai.
An ce ana wata sai ga wata sabuwa.
Eh.
Abin da aka ganin misali yana sa zai sa damben bana ya ƙayata su a irin rivalry ko in ce gaba da ke tsakanin irin Alasan da wasu ɗan damben Gurma da musamman wayanda sun ka buge shi bai rama ba, kamar Sangon Dogon Dogo ga su nan, wanda cewa kila wannan gaba za ta ƙara ma shi wannan wasa kyawu da armashi. Amma kuma wannan shekara sai gashi babu Alasan. Baka ganin rashin Alasan a cikin wannan gasa ta bana zai iya ɗan rage ma abin kwarjini da armashi da karbuwa ga idanun mutane?
Na farko abin da zan ce maka Al'amir, ita duniya damun ba lalle ba ne ko kana ciki za a iya buge ka. Abun rabo ne, sai wani ya fita wani zai zo, sai wani baya nan wani Allah zai masa arziki. Ni na ganin cewa ba dan ko Alasan yana nan ko ba Alasan baya nan ba zai rage wa wannan abin karkashi ba. Na farko duk duniyar dan ba a wannan shekaru 3 da ba wanda ya ake so irin Ramadan. Yau ya samu injury kuma an samu replacement ɗinsa irin sa Alasan ɗin, eh, da su Junior da su ayi kullum
Da kuma farfaɗowa a wata
da farfadowa a watan Mamman. Duka daman dole sai an irin wannan juyin zamanin za a ce ai wane ya dawo ko wane ya zai iya. To daka ba wai Alasan ko yana ciki ko baya ciki ba zai hana wannan abu nan ba. Kuma Alasan ai kowa ya riga san abin da yayi tournament din, abin da yayi yanzu ba wanda zai ce a'a Alasan a sa shi cikin tournament na shekarar bana. Wannan shi yau kansa ko ba gane ba, saboda din da kaga fitina tana kullum a ce kai a ce kai, ai ɗan kowane ɗan wasa akwai matsalarsa. Manyan ƴan ƙwallo na duniya ma akwai matsalarsu. Wani zai yi karo, wani zai yi duka, wani zai gashi nan, wani zai zagi coach ma.
Wani gashi na indiscipline. Kowanne da irin ɗaukar inda take zo masa. Amma ga wanda ya sani, ba wai magana Alasan ba, magana sport kawai ba ɗaya na duniya. Kowanne, wani mayan mata ne, wani gashi nan, wani shaye-shaye, wani club sai ma an kulle fita. Duk wannan duka kowanne akwai waɗanda yake zo, sai dai addu'a, Allah dai ya sauƙi kawai.
Wasu an ce irin wannan abu zaka ga kamar na fitina ko rashin ji, an ce wani bari yayi, wani wance wani bari yayi, ana ganin wani zuban wai kamar ko aljanu ne suke sa mutum. Me yasa?
Ba wani magana aljanu. Na ce maka ai duk wanda ya san sport a duniya, in dai kai mai kallon sport ne, kowa kasa akwai matsalarsa. Ka sanar irin su Balato ne, irin su Runi.
Suarez mai cizon mutane ya ce har sau
Akwai mai cizon mutane har sau uku kuma bai daina ba, ana mai tala.
Ne ya sake dawowa, Ya sake cizon wani.
Ya sake cizo. To.
Sai da ya uku.
To ko shi ma aljanu ne?
A ba magana aljanu ba ne, magana ce dai ka ta sport. Kowane da yana sport din zai zo masa.
Irin jarabawa da
Kowane da zai zo masa sport ɗinsa. Kuma kai kayi ma ka san baka kyauta ba, kuma za a yi maka, za maka hukunci.
Ba mamaki kure yake da shi, ka san akwai wani aljani kure wanda shi.
A ba magana kure ba ne ba, magana ce yanzu kaga yanzu akwai cikin yan dambe da yawa a cikin harkar damben sarautar nan da ake magana damben sarautar nan, ni na ganin ma da yiwuwa ba za a yi dambe da Gurma da yawa ba.
Ba za a yi dambe da Gurma da yawa ba.
Ba za a yi dambe da Gurma da yawa ba.
Me yasa?
Me yasa? Saboda na farko, kaga yanzu damben da aka zo aka yi da damben sarki, an yi damben sarki, mai martaba sarki shi da garkocin da gashi gashi suka yi magana cewa zai sa masa wannan idan ya shiga cikin yaran nan, zai sa masa dambe, za a sa masa dambe da alƙalin Bello su zo su mai martaba sarki ba.
Mai martaba sarki, wannan gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Yanda yake nuna ƙauna ƙaunar garkuwa, kai ka taɓa ganin a cewa kai in ba harkar dambe ba, waye zai je gaban sarki daga gajeren wando?
Gaskiya sai dai dambe.
Har sai daga magana da sarki.
Wallahi sai dai dambe.
To amma da ke mutane ne bai san darajar, ba san darajar wannan menene wannan abin ba, ba sa duba menene yake tafiya ba, wacce kuma abin suke so ba. An zo za a yi dan masarautar, za a zo za a yi wannan damban shekaran jiya. Na kira Garkuwar Cindo, na ce, "Garkuwar Cindo, ka zo ga damban nan fa za a yi da nauyin sarkin nan." Wallahi ya ce min gobe zan taso. Sai bai taso da kira shi da ya ce min a ya ce min wai ai shi supporters ɗinsu, Alhaji ya kash Ankari ya kirawo shi, ya ce min in suka yi meeting suka ɗauki doka, shi yake ɓatawa. Shi ya gaya mun fa. Na ce, "Me ya faru?" Ai an hana ɗan damban Gurma ɗaya zo jihar Kano. Saboda me? Saboda Alasan ya yi magana. To Alasan ya yi magana, shi da na farko ɗan Liti baya goyon bayan Alasan cewa da wannan abin da yi. Ni ne sanarwa ma cewa an ba wa Alasan wata 2 da naira tare da naira 250,000. Kuma duk wanda ke Najeriya ba wanda ke goyon bayan Alasan abin da yi. Kuma duka da mun ƙungiya muna nan a tsayin tsayin daka cewa Alasan sai an masa wannan hukunci, sai hukuncin ya tabbata. Ba mai hana Alasan ya zo gidan in ya sayi dan jarida ba su ba ku kike hiran ma. Ya ce a shi bai yarda da dan kallo ya masa hukunci, amma ya yarda abin da ƙungiya ta yi masa daidai ne. Haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba? Kake hiran ba? Ni na naka hira ba na naka hirar. Amma baya hana Alasan yayi magana sa, kuma baya hana mai hukunci. Ko kuma cikin magana sa yayi abin da ba daidai ko shi ita ba za sake masa hukunci.
Za a hukunta shi kan wannan
Kan wannan maganar da yayi, ko ba gane ba? To amma idan an ce dan kallo, ai bai ce wane ba, bai ce wane ba, bai kira sunan wane, bai kira sunan wane ba. Kuma haka a cikin su yan kallon, yan damban, yan kallon suke zuwa, har da mace za ta riƙe, za ta ɗora Alhassan ta zagi Alhassan, yan dambe su zagi Alhassan. To menene ya zafi wannan abu? To amma an zo ai magana cewa Alhassan da ya magana sai ba za a shi magana sa ba. Dan me kuma za a zo a ce a dan Liti, a dan Liti yayi laifi kenan? To inda a jihar Kano aka yi ma abin, ai da abin ya faka. Sannan dukkan su sun zo sun haɗu, sun haɗu ga baki ɗaya. Dole ne abin yana mana ciwo. Na farko aka ce to kun ga abin da kuke yi, Alƙalin Bello, ba daidai ba ne ba. Kaka ga autan ɗan bazagawa ne. An tattara su akan aga ayi kullum. Shi ma yana irin wannan, in an buge shi ya faɗi ko ya kai bugu. Jiniyo yayi. To ya za a ce yan damben Jamus da kai suke wannan abu? Dole idan mu gaya musu magana, ba wanda zai gaya musu magana. Kamar ni ma a Najeriya ban gaya musu magana, ba wanda zai musu magana. Mun tattara su ga baki ɗaya, an zo an zauna an yi meeting. Before yan jarida su zo, kafin ku zo, manyan mutane yan Jamus suna wurin nan, ni ma ina wurin nan. Na fi gaya musu irin abubuwan da suke yi ba daidai ba ne, kuma suna ɓata sunan dambe, sannan suna ɓata sunan arewa, sannan suna ɓata sunan kansu, kuma su san junansu. Saboda me yasa an yi ajo na autan Mamman Cikin su Alasan ɗin waye zo wurin ajan za a haɗa mai kaya? An yi ɗaurin aure na autan Mamman, ka gan su? Eh, an yi ajo na Ramadan, za a haɗa masa sun je. To ku dinga son juna kuma ku zauna zaman lafiya. Wannan abin sana'a ce, irin wannan dokokin da ake ɗora muku, saboda su jama su ne ba sa mitin. Amma Gurmada a Najeriya kullum din an tasa an dawo muna zuwa mu zauna mai mitin, su yi mitin ma ni ma zo cikin sun zauna, ni ma faɗa albarkacin bakina. Yau yan arewa sun zo sun zauna su yi mitin, sun jawo kunnen su yaran su kunne, sun tashi sun tashi sun tafi. Yan jarida sun zo su ji ba'asin menene abin da ya faru. Amma an zo an ce Alamin ne ma ya zo, an ce kai ne ma ka zo ka haɗa mitin, eh.
Kama tsiri mai samakin banza.
Ko ba gane ba, an ce kai ne ka haɗa mitin.
Wallahi haka an.
Kuma wallahi kai baka sani ma, sai na gama sallah ma an ce maka suna mitin.
Sai da ka matsa ma ina sallar magariba kace
Eh, to amma an zo an ce kuma a'a, ai an kira ni ma, shi da kanshi sakatare da ƙungiyar mu ya kira ni ya tambaye ni ya ce mun wai me ya manufar wannan mitin din? Ce a me ya manufar wannan mitin? Sun yi mitin din su a tattauna su kuma an ja musu kunne. To ai an ga autan, an ga Alasan yana bidiyo ana mitin. To wannan ai an riga an gama mitin ne ma. Duk wani tambayoyin da kuke masa an riga an gama mitin, mutane masu daraja masu mutunci sun ja musu kunne. Kuma a mitin nan ba ce Alasan an janye mishi ba, ba wanda ce Alasan an janye mishi. Bayan an watsa ya ɗauki bidiyon sa yana bidiyo ɗinsa, an ce a yana mitin da shi bai tarbiyya bai da menene da menene. Sannan kuma bayan wannan kuma an zo an ce ai kuma ku ne kuka haɗa mitin ko ai menene. Duk wani abin da yaro zai faɗa, zai faɗa abin da zai faɗa ne, ai hukunci na nan ba za a canza shi ba. Eh, in mutum kuma ya gagace za a sake masa. To amma mutane suka zo abin da an ce a inda mun gudu kan su zo jihar Kano, saboda a ɗan Liti Alasan yana jihar Kano kuma an zo an yi mitin. To su yan jama'a ba mutane ba ne? Su gurba da muke zauna a yi mitin ya kenan?
Babban layan ce bari ka yi mitin cikin a yi mitin cikin gidan dambe.
To idan ba a yi mitin ba cikin gidan wa za a yi? Su gurba da suke mitin duk in an je an sauko an tawo sauyi falo ko za a wada sai gurba da an yi mitin, kuma sai na je wurin. Su yan arewa ba su ce ɗan Liti ana yin mitin da shi ba. Eh, na gurmada yanzu ai duk duniya fa yanzu competition akai. A yanzu ni ne ma na sa Alasan gindi naushi, eh, ko kuma ni ne daure Alasan gindi. Kuma nan yanzu kwanan da fa gama damban nan, damban gwamnan nan, an ce ɗan Liti bai san Alasan. Ai da mu ala ya tara sai yake so, ai gwa mun gurma ne. Eh, to da masa da gurma da kenan yanzu na dawo Alasan kuma nake so.
Bayan a can an gama ce ma dan gurma da kake saboda Alasan.
To a gaban ka dai wannan Saudiya ma da mutum ya san za a yi haka, da mutum da ya san Yahaya zai ci, Yahaya zai menene, yan Liti da mun ai ya huɗu wannan abun ne kaza da kaza, ya fi san Yahaya. To eh, to ɗan Liti ba abun da bai gani ba. Amma wai ba na ce wani ba, ni a da ban taɓa zuwa na tafi harkar dambe nake jiran wani ɗan dambe ya zo ba. Wallahi za a yi damben nan. Idan yau da gurma da ɗan ƙasa ne zai zo fito semi final ko quarter final ko da shi za a yi final da Alƙalin Bello, wallahi sai a yi. Ai mun riga mun faɗa kuma Allah ya ba mu. Yanzu ni me nake nema a duniya a harkar dambe? Duk abin da dambe ke bayarwa a duniya ya bani, ya bani daraja, ya bani mutunci, ya bani kuɗi, ya bani komai. Eh.
Mu dawo damben.
To da in ka zo an ce a'a alami da an ce ba za ma a yi dambe wai ko ƴan gurma su zo jihar Kano, wallahi za a yi. Ko ƴan kudawa kaɗan za a zo a yi dambe, wallahi za a yi. Da haka mutum ka riƙe sana'a ka, idan zaka ba da gudunmawa wa harkar dambe, mu wata rana ba za mu yi ba.
Gaskiya ne. To bari in maka tambaya da ta kusan ta ƙarshe kila cikin wadda ni zan yi. Da kuna mixing matasa masu tasowa a hauya su da manya, wanda ya kawo cewa sai kaga dambe ya haɗa babba da yaro wanda ake sa ran ya shawa, sai kaga wani ya jaye ma wani. Har yanzu tsarin na nan, kowa ya ji zai iya zai shiga ne?
In mana kowa zai iya in yi san cewa, amma mun gaya maka cewa kwalitin ka iya in ka hanga su waya suke rijista a wurin nan, in na zan iya shiga, zan iya shiga. In ni matsoraci ne zan koma gefe in bari ayi.
In mutum ya shiga babu magana jaye ma wani.
Ina magana jaye wani?
Eh.
In ka shiga wannan ra'ayi ka ne kace ka zan yi ka buga wannan akwai farfar ka, shikenan, wanda ce maka ala. Amma mun tabbatar da muskilin ɗinka za ka yi, za ka yi, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Eh, amma sani fa jihar Kano ta wuce wai inda za ka ke tunanin cewa wai za ka ce wai inda ɗan tana da rai bai mutu ba.
Gaskiya ne.
Ka ce wai a'a wai ba za a yi damba ba, wai zan hana wani ya zo. Ai ba mai ba hana ba da arba ba da arziki sai Allah.
Sai Allah.
Eh, ko ba dan muna yi dan mutum ɗaya ba ne. Yanzu an zo an ce an zo an ce ai professor Kawun ina ruwan professor? Professor mu masoyin ɗan Liti ne, ɗan Liti kuma masoyin professor ne. Professor banda takardu da lissafin ilimi ba abin da yake gabansa. Babu ruwan professor, babu ruwan Allah Sani Birnin Kebbi, bai taɓa sa baki a cikin wannan. Akwai manyan manyan gurma da wanda ba sa cikin bakin su wannan.
Inda za ka yi tsegumin ka ce can ka je ka tsuma ɗinka irin su Amin Makera suna son gaskiya. Duk ka tambaye su za su san gaskiya. Idan abu daidai ne ba daidai ba zai ce "Elit, wannan wurin ba daidai ba ne," kuma zan ansa. Na yarda gaskiya ne wannan wurin ba daidai, amma dukkan ba su yi masu Aminu su ciyaman Aminu Fansi. To mutane da masu wanda suka san cewa waɗannan yara ba rayuwar su ce a wannan nan ne ma abincin su yake. Yanzu an taho za a yi noma, mutum zai taho da abin da zai nema ya noma, ka ce kare su. To je ka buɗe gida maka sashi ka ce je yi.
Ba ka
Wallahi duk mai alheri a duniya, duk wanda zai alheri ba zai ce ba zai hana wannan neman abincin sa ba.
Wai ba ka ganin su kamar suna kulawa da yaransu ne yasa?
Ai ba an ce kar a kula ba. A cikin wannan kitsin da aka yi, waye ya goya Alasan baya? Me ya yayi? Oh, da can da ya ka buge Alasan baya son Alasan gurma da yake, to yanzu ya dawo kuma ya son Alasan daga baya.
Ciyaman, kalmar da ake ganin kuskure gare ta kamar dan dambe ya dubi misali supporter zai ce musu wani.
To ai idan yanzu misali na ce yanzu idan misali ka ce Idan ka da misali idan ka ce wani ƙungiya, sai kuma damu, ko kuma wani ɗan wasu yan jarida suna abin da ba daidai ba, to kuma ya ka damu.
Shine babban abin da babu girmamawa.
Idan baka ce ba, wa zai ce ka ce? Ai shi kai na fa yi a jihar Kano, ni fa ba abin da ban gani ba. Na yi a jihar Kano, za a shimfiɗa tabarma, kai musu ba ka sani an fito daga nan buga kuɗin mota kamar gari. Supporters na arewa to suna ina? Kuma yi dariya kuma wuce gobe a zo a dambe. Na riga na gogu ne, na riga na goge. Duk irin waɗannan abubuwan ba zai tada mun hankali ba. Shi yasa kake ganin ban taɓa yin gasa ban da kuɗi a ƙasa ba. Ban taɓa yin gasa in ce zan ba da abubuwan ba zan bayar ba. Eh, saboda san da ce akwai challenging. Mutum zai zo challenging ɗin ka, ai ka zo ka ce za ka yi abu, kuma ko wanda taɓa challenge na an zo final na ce ba zan bayar ba, ko na ƴan yara ne fito ya faɗa zan bayar. Ni ba kuma ina fatan da cewa wannan abin da muke ta yi shekara da shekaru, idan da akwai arzikin mu a ciki, akwai za mu taimaki al'umma, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa. Idan kuma babu, muna fatan da cewa Allah ka mu ma muka hore mana, mu ma mu koma gefe mu kalla. Eh.
Gaskiya ne.
Amma wanda yake ciki shi yasa abin da ciki take ciki.
Gaskiya ne.
To da haka kuma kai ma alame da aka ta zargin ka, kai da mun kaka je gida masa kutaje a same ka a tamaka. Eh, an ce ka zo ka haɗa mitin da muna. To Jamus a Najeriya akwai wanda ya fi Jamus yan kallo? Babu a Najeriya. Duk inda ka sana dambe ba wanda ya fi Jamus yan kallo, yawan yan kallo. To amma ba su da haɗin kai. To ni ɗan Liti na faɗa, duk inda ɗan dambe yake je ya mitin na ci gabansa. Ko ni na zalunce shi, su je su yi mitin su ce ba za su yi ba. Ko ba haɗuwa muka mitin ba, ba ƙungiya muka ɗaure mu ɗaure muka ɗaya ba, ko muke gudanar da abin nan, ku ƴan jarida ba zuwa kuka je ku haɗu ku tattauna kuke mitin kuke tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Eh, dan da kai ma na ga an ɗan tsare kamar shekaran jiya su ba masu kiban zane ka tsala ta mitin da kai, ban san ma mitin ba, ma ka ji gaya mani saboda muku yau cikin gida. Eh.
Don in buƙatar ta sani ta taso.
A eh, to shi da sa to ai wannan mitin naku da tsakin gida ba zan ce ba. To su Eh, to shi kuma ƴan dambe su gurma da muke zuwa su zo tattare a je a yi mitin, wahala su si.
Ta ruɓa ɗaya ta kai.
To dan arewa sun zo sun zauna sun yi mitin, me ya tada hankali? Me taimaka musu su ji maganarsa?
Mamman Bashir, duba da yanayin lokaci, me batun ka na ƙarshe?
Batuna na ƙarshe, abin da zan ce, za a yi damban sarauta, kuma muna fatan Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Idan da rabon Ali Kanin Bello ne zai koma takofinsa, ya koma takofinsa. Eh, ko kuma da rabon zai bar wani Allah ya kawo rabon wani ya faɗo wanda ma ba a sani ba da ƙauye daga daji. Ya faɗo ya kamar da Audu Tunga ya zo.
Wallahi ina buƙatar in ga irin su.
Eh, ya faɗo daban wanda ba a sani ba, baka san shi ba, sani ba, sai in yayi wari sannan za a zo a ce an san shi.
Kila ma
Allah ya kawo shi, shi kuma ya zo
Ya
zo ya
ya zama yau za ka musu babu kai ma ina zai kai ma ba kude ne za ka shigo kai ma ka yi ka rijista.
A ni ko ina ina da kujera. Kudu ina da kujera, Gurma da ina da kujera, Jamus ina da kujera, kuma duk inda ka kai ni zan je in zauna. Amma kowace kuma kujera da ƙafafuwanta.
A yanzu magana ta gaskiya, yanzu ka faɗi da ka koma ne.
Ai na gaya maka ko ina ina nan ne ai.
A yanzu ai shi Al'amil an ce ya zo haɗa mitin, to sauran kai ka da ku da kudawa.
A'a, to ai shi ba mamaki.
A kai ba kude ne.
Gani suke kujerarsa ta balle.
Kai ba Ai kai ba kude ne, ka gane, kai ba kude ne saboda ɗan jihar Kano ne kai.
Amma ni tawa da ƙafafuwansu guda. Eh, a to ai dan jihar Kano ba shi Ko ina ina da kujera.
Kuma tsakiyar cikin birni.
Ni da Aka ji ko ina ina da kujera ne.
Ka san su 'yan birni su ne kuda. Su ne kuda.
Ka san yau kaga ban cika surutu ba. Ka san kamar caɓa ne yaron sarki. Inda aka je yayi magana sai a zane shi. To sarki yau tunda caɓa bai yi magana ba, sai ku zane wani.
A za su musu babu ku ne.
A'a.
Yanzu ne.